Waɗannan matasa da a yau muka taru a wannan makaranta ta koyon ko kuma horon kiwon dabbobi da kuma ta horon ilimin tsirrai da malamansu da al'umma, musamman na ƙaramar hukumar Bebeji da kewayenta, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje dai, da yawan ku sun ji abin da na faɗa da Turanci. Bayan godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko muka taru a wannan guri domin bikin yaye ku na horo da aka yi muku na kusan watanni 3, yanda za ku sami ilimin kiwon dabbobi da yanda za ku sami ilimi na horon wato tsirai. Kun zauna a wannan makarantu guda biyu, kuma muna gode muku saboda irin ƙoƙarinku da irin kishin da kuka sa na koyon sana'a. Waɗannan abubuwa guda biyu, wato harka ta kiwon dabbobi ba abin wasa ba ne, harka ta wato samar ilimi na tsirrai ba abin wasa ba ne. Mun ga manya-manyan mutane wanda cikin wannan abubuwa sun zama miloniyoyi a faɗin Najeriya. Hatta a Kano, duk wani babban manomi da za ku ji an ce miloniya, biloniya, in kun duba asali za ku ga ya fara da kiwon dabbobi. Saboda haka wannan ba abun wasa ba ne, kuma na ji daɗi yadda kuka tarbe mu, yadda kuka nuna kishi, yadda kuka nuna farin ciki na cewa an ba ku wannan horo kuma kun karɓa. A yau 21 ga watan Janairu na 2025, wanda ya daidai da 21 ga watan Rajab 1446 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam, cikin ikon Allah kun kammala wannan horo da aka yi muku, kuma gashi muna bikin yaye ku. A wannan rana za mu ba ma waɗanda muka horar, wato daga wajen kiwon dabbobi, yara 140 yaki sali shanu da kuma kuɗi wanda za ku je ƙara jari ku riƙe kanku. Haka mun ɗauki yara wanda aka yaye a kan horon ilimin tsirai su 200, wanda ga kayayyakin da za mu ba su nan, da wheelbarrow, da injin ban ruwa, da injin magani, da almakashin yanka, da sauran abubuwa. Haka su ma za mu ba su kuɗi domin su je su ma su samu su ƙara jari. Waɗannan dabbobi da za mu ba ku, ba mu tsaya a nan ba. Akwai abinci na wata 3 da za mu ba ku. Akwai kuma magani na dabbobi shi ma na wata 3. Saboda haka daga nan har wata 3, Allah da ruwa za ku yi ta ba su, kuna ba su abinci har su ƙiba yadda ya kamata, ku je ku sayar da su. Lokacin da na shigo, shugaban kwamitinku yana sanar da ni cewa banda wannan Yana so mai girma gwamna ya ba su dama, za su ba ku 50,000 50,000 yadda za ku samu ku ji daɗin tafiya gida. Na ce musu ban yadda da wannan ba. Kana ganin wannan matasan, ka duba yadda suka sa riguna, suka sa huluna, suka fito suna annashuwa, suna murna, kuma suna jin daɗin cewa wannan sana'a da aka koya musu sun karɓe ta. Ka zo ka ce ba su 50,000 50,000, na ƙi wayan, ba zan ba su 50,000.
Doka kiɗa marra, doka kiɗa marra mu ji daɗi. Ga
Nake gaya masa abbanku wanda kuka tsayawa 2023 kuka fito kuka kaɗa wa ƙuri'a, kuka tsaya kuka kare masa ƙuri'a, kuka tabbatar ba a yi muku cutuwa ba. Wannan abban naku yana nan zai kare martabarku da mutuncinku in Allah ya yarda. Saboda haka abbanku ya ce a ƙara 100,000 zai ba kowa a cikin ku. Na gode. Saboda ƙurewar lokaci, muna kira gare ku yadda za ku karɓi waɗannan kaya, ku riƙe su, ku yi aiki da su da wannan dabbobi. Muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin abin.
Amin.
Kuma ina so in gaya muku, in Allah ya yarda, zan dinga bin diddigi domin in gani yadda kowa zai ci gaba da yin abubuwan da ya kamata. Inda muka ga akwai wasu matsaloli, za mu dinga kiran ku muna ba ku shawara kuma mu ci gaba da taimakon ku in Allah ya yarda. A wannan gabar nake so na yi wa sababbin waɗanda aka ɗauka barka da zuwa, kuma su ma mu yi muku murna. Kun shigo guri mai albarka, kuna ganin yadda yayyunku suka zauna suka samu wannan horo mai kyau. Kuma in Allah da za ku yi lafiya, za ku gama lafiya, za mu dawo kuma mu muku abin da muka yi. Muna fata za ku kwantar da hankalinku, ku koyi abubuwan da aka so a koya muku. Kuma cikin ikon Allah da addu'a, bayan wa'adin da za a ɗauka ana horar da ku, za mu dawo mu zo kuma mu yi biki irin wannan domin mu tabbatar mun ba ku tallafin da ya kamata. Tun jiya zan tafi taro Abuja, amma saboda wannan muhimmanci na ce sai yau. Yau ɗin ma kuna gani sai da muka je wani guri, shi ma muka yi bikin tallafa wa mata, muka raba musu awaki guda uku uku kowane mace, mata 2,000 da wani abu, muka raba wa awaki guda uku uku kowacenta, saboda su ma su je su yi kiwo su samu wadatar awakai wanda za su tafi da su, su ma su dinga sayarwa suna samun alheri. Cikin ikon Allah, yau ma tafiyar ba ta yi ba, sai gobe zan tafi, amma ni ina jin daɗi domin ganin ku na samu kwanciyar hankali, alhamdulillah. Da sunan Allah mai jin kai mai rahama nake ƙaddamar da wannan raba muku wannan dabbobi da kuma kayayyaki domin da kuma wannan kuɗi domin ku tafi gida ku je ku fara wannan sana'o'i Da ya kamata. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yes.
Abba ne wa manana madugu tsani. Yanzu alhamdulillah, Abba mun yaba da ayyukan da muke. Abba ne wa manana madugu tsani. Yanzu alhamdulillah, Abba mun yaba da ayyukan da
Maza maza su ji tsoro, sannu garkuwa muna da mai kishin mu. Farin gida.
Abba ne abban.
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun saurari jawabin mai gayya mai aiki, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano.
Ya yi sannu. Ya yi.
To, wanda ya yi da, to, yanzu mai girma gwamna ya taso da kansa, ya shi ne gaisawa da ɗaliban jihar Kano wanda suke karatun aikin lauya a nan Bagauda, campus na Nigeria Law School da ke Bagauda. Yan Kano ne suka zo domin sun ji an ce mai girma gwamna ya shigo nan gurin, suka zo domin su gaisa da shi. Za a fara kiran 'yan horticulture mutum 11 waɗanda za su karɓi certificate da kuma kayansu na da za su fara gudanar da aiki da su. Zan kira wayannan ɗalibai sun mai girma girma ya gama ɗaukar hoto, za su fito gaba ɗayan su su 11 domin karɓar kayan aikinsu.
Isa fito.
To, akwai Aminu Halliru Musa. Aminu Halliru Musa ya fito daga Gwale. Akwai Ado Abdulkadir Yusuf, su fito su layi. Akwai Ibrahim Musa. Akwai Ibrahim Muhammad. Akwai Ibrahim Abbas Badamasi Adam. Akwai Mansur Haladu Yahaya. Akwai Mustapha Abba Mu'azzam. Akwai Ahmad Mika'il. Akwai Sama'ila Lurwanu. Akwai Abdulrahman Abdullahi. Akwai Abdulrazak Garba Uba. Mutane 11 nan su ake so 'yan horticulture. Dan Allah duk wanda ba shi aka kira bai ba da fili, domin idan an zo ba da wannan certificate a dinga
Kamar yadda masu kallon mu suke kallo.
A dan ba da fili, duk wanda ba shi aka kirawo ba ya ɗan ba da fili.
Wayannan su ne kaya wanda mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, zai zo domin bawa wayannan ɗalibai kamar yadda kuke kallo. Gashi nan kowane ɗalibi da nasa kamar da kuke kallo, akwai injin ban ruwa, akwai kuma injin feshi, ga wheelbarrow, ga abin ban ruwa na hannu da sauran dai abubuwa wanda suke na harkar noma wanda kuma za su bunƙasa wannan abu, wannan sana'a ta noma kamar da kuke kallo.
To, a daidai wannan gaba, to za mu gayyaci mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da kuma wakilin kakakin majalisar dokokin jihar Kano Injiniya Ahmad Ibrahim Karaye, inda za su miƙa certificate da kayan kama aiki ga ɗaliban da suka samu horo a Horticulture Institute, makarantar koyar da dabaru na tsirrai, su 11 za a fara. To. So. Za a ba su certificate.
Abu dai.
Eh, za a ba su certificate.
Daman can ne kata.
Na fara to. To, gashi na to. Akwai Aminu Halliru Musa. Aminu Halliru Musa. Akwai Ado Abdulkadir Yusuf. Aminu Halliru Musa. Akwai Ado Abdulkadir Yusuf.
Dan fita, dan shiga shi.
Ado Abdulkadir Yusuf. Sai Ado Abdulkadir Yusuf.
Hannun ka da
Ado Abdulkadir Yusuf. Ado Abdulkadir Yusuf. Akwai Ibrahim Musa. Akwai Ibrahim Muhammad. Akwai Abbas Badamasi Adam. Akwai Mansur Haladu Yahaya. Akwai Mustapha Abba Mu'azzam. Akwai Ahmad Mika'il.
Akwai Sama'ila Lurwanu, akwai Abdurrahman Abdullahi, sai kuma na 11 shine Abdulrazak Garba Uba, shine na 11 a horticulture.
An gyara, an gyara, excuse.
Eh? Eh. To, su ma 'yan livestock su shirya, an gama za a yi nasu.
A'a, ba kana ba. Shine. A'a, bai kamata ba, amma. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf kenan, yayin da yake ba wannan ɗalibai certificate na kammala wannan karatu. Amali. Da girma zababben gwamna kenan, yayin da yake ba wa'annan ɗalibai certificate ɗinsu na kammala wannan karatu da suka yi, wanda kuma cikin yardar Allah ga certificate ga kuma kayan tallafi da aka ba su. Amali.
To,
Ɗan ya haka kaɗan.
yanzu za a kira 'yan livestock da za su fita can bayan inda shanu suke.
Yawwa.
Da an gama wannan za a tafi da mu.
Baba Ali. Ku je ƙarshe.
To, mai girma gwamna yana gabatar da da nasu da sauran manyan baƙi kuma da fatan alheri da Allah ya yi ta rayuwar
Ya isa. Saura gurin shanu. Saura shanu kuma.
Allah kusa baki mu za a raba mana kura, za a raba.
Yanzu za a kira 'yan livestock
Eh?
A raba mana kura.
Kabiru Abubakar Inuwa Madobi, su tafi inda shanu suke.
Baba Ali. Kamar yadda masu kallon musu kallo, wannan shine jerin wayannan ɗalibai tare da kuma kayan su kamar yadda.
Akwai Muhammad Suleiman Muhammad daga Gwale. Akwai Hatim Ali daga Ungogo.
Awalu, wacce ce ta matsa da Allah, ta dan matsa.
Akwai Abdulrazak Aqilu Sabo daga Kano Municipal.
Aha. Kamar da kuke kallo gashi nan, kowane ɗalibi ga certificate ɗinsa a hannunsa, ga kuma kayansa na tallafi wanda mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bashi, kamar yadda kuke kallo.
Akwai Tijjani Adamu Abubakar. Yawa sun fita can inda shanu suke.
Oh, bari mu ce. Sorry. Awalu, ku samu guri mai. Yawa yayi.
Za a ba su
Awalu shigo nan, Awalu. Shigo nan.
wasu
Wanda masu kallon mu suke kallo.
tumaki da raguna.
Awalu, eh yayi haka. Babali.
Sai kai baya.
Kamar da masu bari, bari.
Sai kun yo baya.
Bari, bari, to she mana nan wurin. Waye wannan Isa? Yawa. Yawa bari. Yawa yayi haka. Kamar da masu kallon mu suke kallo, wasu kenan daga cikin ɗalibai wanda su kuma suka rabauta da shanu, kamar da kuke kallo gashi nan ya riƙe saniyarsa kuma tare da certificate ɗinsa da zai karɓa.
Kuma wani kowane an ba su shanu kamar yadda kuke gani.
Makarantun don shige wurin Zan wuce gurin sanka.
Kuma za a ba su tumaki a matsayin jari da kuma kammala
Samu space. Isa, Isa yo baya, yo baya, Isa. Bari, ɗan yi mana baya kaɗan. Isa, yawwa, to yayi. A'a, sai daga zaki wannan.
can fili.
Yawwa.
So alhamdulillah ga
Yawwa, to yayi nan. Yara.
So
Yadda masu kallon musu kallon shi nan mai girma gwamna ya tura mai certificate ɗinsa tare da shanunsa guda biyu.
mai girma gwamna ga shi nan, sannan kuma an ba shi certificate kamar yadda kuke gani.
Da kuma Abali, Isa, bari ɗan shigo nan.
Okay, let's move. Kun san tahowa yake. Gashi nan. Ku je baya. Kamar yadda kuke gani gashi nan. Yawwa. Gashi nan kuma shi ma nan gashi nan da saniyarsa. Da saniyarsa.
Haka faɗa kayan abinci kuma na wata 3 da aka bashi.
Da saniyarsa da kuma certificate da kuma kayan abinci masu kallo.
Shi ne.
Ga kayan abinci nan na wata 3 kowane. Yawwa, yi baya, yi baya. Kamar yadda kuke gani. Mun yi baya.
Isa to, Isa, to haka. Inda na shi. Yawa, to yayi. To yayi. Isa. Dakta nan yayi. Nan yayi.
Dakta, dakta, ɗan gyara, ɗan gyara, dakta. Dakta. Baba Ali waje.
Masha Allah, masha Allah, saka Allah khairan. Ƙara lafiya mai girma gwamna, ƙara lafiya mai girma gwamna.
Wanda kuke kallo, mai girma gwamna an ba shi shanunsa guda biyu tare da kayan abinci ga shi nan wanda mai girma gwamna ya bashi, wanda za a je a ci yadda wayannan. Baba Ali, miyo baya, to miyo baya, miyo baya, miyo baya. Kai, kai, me yasa kake mana haka? Me yasa haka ne?
Ka gama samu?
Inuwa, inuwa, inuwa. Ɗan gyara ka. Ɗan gyara lala.